Ɓangaren nuna wadatuwa, ma'ana godiya kenan, as-sarra ash-shukr, bautatawa Allah dai ta hanyar yin godiya. Wato godiya ga Allah wata bauta ce, ba kowa yake iya yin ta sai wanda Allah ya faɗakar, don wani sirri ne. Kullum mutum ya fi ganin babunsa daga akwai ɗinsa, ya fi ganin rashin nasararsa daga nasarorinsa. To yaushe mutum zai gode wa Allah? Sai wanda Allah ya zaɓa. To a taƙaice, kusan mafi yawa ma ya gabata. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, kuma yastahiqqul hamda wathana. Allah ba, Allah ya cancanci yabo. Allah ne ya dace da a gode masa. Ya Allah, lakal hamdu fima khalaqtana wa razaqtana. Godiya ta tabbata gare ka saboda halitta mu da kai da kuma ciyar da mu da shayar da mu. Gashi ka shiryatar da mu zuwa ga tafarkin ka kyauta. Gashi ka sanar da mu kai. Wa anqadtana wa farrajta anna. Allah, ka tsamo mu daga halaka, kana kuma tsamo mu daga halaka, kana buɗa mana wuraren da suka yi mana matsatsi. Lakal hamdu bil Islami wal Qur'an. Allah, muna gode ma dalilin samun musulunci da kuma saukan mana da Alƙur'ani. Walakal hamdu bil ahli wal mali wal mu'afati. Godiya ta tabbata gare ka Allah ta dalilin iyalai. Kana da iyaye, ga ƴaƴaye, ga dukiya, ga lafiya. Allahumma lakal hamdu bi kulli ni'matin an'amta biha alaina. Allah, muna gode maka duk wata ni'ima da ka ni'imta mana da ita. Fi qadimin, a da can kafin mu, ko lokacin da muke samuwa, ko yanzu, au hadisin, ko ta yanzu, au sirrin wa alaniya, ko ta ɓoye ita wannan ni'iman, ko ta bayyane, muna kallanta muna ƙirga ta. Au khassa, ko wata ni'iman da ka zaɓe mu da ita banda sauran jama'a, ko kuma amma. Kai mutum ya san haka ma ya aiki ne. Sai ka tsaya kasancewar muna da kaza, amma mu zama mutane ba su da shi. Wannan muna da kaza gaba ɗayan mu am. Muna godiya gare shi, sannan keɓaɓɓa min babi aula. Allah, lakal hamdu hatta tarda. Muna ta gode maka, za mu ci gaba da gode maka har sai ka gamsu, ka yarda. Walakal hamdu idza radita. Bayan ka yarda ma dai godiya ta tabbata gare ka. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake wajen aikace-aikacensa, shi kaɗai yake wajen cancantan a yi masa ɗa'a, shi kaɗai yake a sunayensa, shi kaɗai yake a siffofinsa. Laisa kamithlihi shay. Na tabbatar da lalle Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Muna roƙonka Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sauran annabawa da manzanni, kuma Allah ka daɗa yadda wa sahabbansa da duk wanda ya riƙo da wannan addini zuwa tashin ƙiyama. Bayan haka jama'a, a gurguje da sauri-sauri, wannan hikayan na ba da ita na ƙarshe. An ruwaito wani labari wanda akwai wa'azi a cikin labari. Ana kawo fa'idan labari idan ka ji, ba wai ka ji ba, wanda fikihu ka samu a ciki. Me ya ƙare ka da shi, da ba ka da shi, ko me ya tuna maka kana da shi kana aikatawa ya sake sa ka riƙe da kyau, ko yaya ko yaya dai. To wannan jama'a ne suka zo wajen Umar ɗan Abdul Aziz, ya Allah ka yi masa rahama. Wani daga cikin matasa sai ya tashi, A cikinsu zai yi magana. Shi kuma a gaban irin wa'annan bayan Allah ana buƙatan tarbiyya. Ko da ka iya, to ya kamata ka nuna baka iya ba. Don akwai masu shekaru. In su ne suka taru suka naɗa ka, in mun je wane ka yi magana. To kuma da dama za ka ga in irin wannan ne da gida aka shirya da an zance, to bismillah, me ke tafe da ku? Kaga sun kalli juna. In suka haɗa ido da wani su ce, ishara ce kawai. Ba dama ya ce a'a wane kai ka dace, an riga an shirya daga gida. To saboda haka nan sun san shi sai tashi yi maganarsa. Amma ba su shirya ba a ce a zo kawai sai dai kawai ga wani ya miƙe a cikinsu kawai ya tashi ya kama magana. Dole abun ya yi ma ƙaiƙai dai, ba haka ya kamata ba, ba haka ake so ba. To sai dai wani lokaci sai kaga bakin mutum ya fitar da shi, kuma kullum idan abu an fitar sai a ƙyale shi kawai. Amma ana tafiya ga dottawa ɗan shekara 90, ɗan shekara 60, 70, kaza, sai ga ɗan shekara 30 ya tashi zararraf zai yi magana. Sai maza zai taka masa burki. Yace ainihin yake ce masa ɗan Abdullahi kenan, alkibar alkibar. Gabatar da ga ka kana tafiya da manyan cikinka. Sai da ka ta wani babba daga ciki, saboda a komai ana koyar da discipline. Na komai sai dai in mantawa aka yi. Sai da ya dace a sa babba. Shi kuma maimakon ya koma abun nan sai ya faɗa kuma ya karɓe shi haka. To qala ya amiral mu'minin, law kana al-amru bis-sinni, inda abun shekaru ake kallo, lakana fil muslimina man huwa asannu minka. Da gaskiya ya saba masa magana. Sai dai ƙyale shi kawai. To amma da yake mai haƙuri ne, shi din ne magana yin.
Yaron ne bai jama'a.
Ya gaya wa sarki haka. Yaron ne yake gaya wa sarki haka. Ko da ce yaro ne yake cikin jama'a ya gaya wa malami haka. Haka ko haka babu daɗi. Tun da malamin nan ya zo da tunani. Amma da a ce kenta kila wani ne daga ce a ce a nan kai daɗe mun ba shi umarni dama ya zo shi ne zai yi magana. Kaga da an fi gamsar da shi yayi. Da kan ya tashi ya ba masa, kaga kusan ya ba masa magana yi. Sai dai ce masa haka, ya ce yake ce masa law kana al'amru bisin, da shekaru ake dubawa. Lakana fil muslimina man huwa asannu minka. A musulmai akwai wanda fi ka shekaru. Kujerar da kake kai baka cancanta ka zauna ba. Inda shekaru ake kallo. Magana ta yi ta abokin abokina ya ce amma fa gaskiya ta yi yawa. Ta yi yawa a ciki. Ai kaga in wani ne ya fusata dole ne zai abin da amma ya ƙyale ce baka wani to shikenan, bismillah bismillah, gaskiyan kafa. Saboda menene idan mutum ya zo da abubuwa sai ka mai shi kasan yadda za ka yi ka abin da don kada mutane su ɗauki wannan gwaninta ce. Ba gwaninta ba ce ba. Ba gwaninta ba ce ba. Kuma irin wannan maimakon kada ka tun kafin ku je wuri ya dace kun shirya magana. Gidan zan iya kawo hikayoyi akan mu ba su da adadi. Za mu tashi daga nan mu je Katsina ko mu je Sokoto ko mu je a cikin mu ba mu san wanda zai magana ba. Sai in an je auren za a fara to wane a'a wane a'a wane a'a wane. Da dama dama ma a ce abokai ne. Duk tare suke, tsaran juna ne. Ilimin su kusan iri ɗaya, Allah kaɗai ya san wanda ya fi kowa, in wannan ya fita nan wannan ya tafi nan. To wannan a junan su ne, zai ka ce masa ko gama dai ku yi mana magana. Ko gama sai ku yi mana magana. Faƙala takallam, ya ce to yi magana. Faƙala lasna wafdur ragabati. Mu ba wakilai ne na neman taimako ba. Kakon an je wajen gidan sarki yanzu, ya je wurin neman taimako. Sai dai amma sarkin na zamani. Haka je wurin sarkin zamani kam Kaga tawaga ta haɗu ta zo gaban ƙofar gidan shi, ko dai a ofis ɗinsa, ciyaman ko kansila ko dai waye, ko sarkin tsakiya ko sarkin ƙarshe. Akwai abin da aka je nema. Amma su wannan suka ce a'a, kai da ganin maganar da kamar shiryayya ce a gida. Ya ce lasna wabdur ragabati. Mu ba jakadu ne na neman taimakowa. Don haka nan da izzan mu muke. Wala wafdur rahabati, ba jakadu ne masu tsoro ba, sun shiga wani hali. Barayi sun shiga anguwanninmu, sun fasa anguwan, sun kwashe dukiya, sun yi waye, sun yi waye. A yanzu ma Alhaji wani an rubuto masa takarda, wance ma an ce an san zirga-zirganta, gashi mutum kaza a hannunsu, wane ne a hannunsu, muna buƙatan taimako, a taimake mu. Sai ba tsoro muke ji ba. Ba mu cikin tsoro, mu muna cikin aminci. Amma ragaba, amma kwaɗayi mana buƙata, faqad awsalaha ilaina fadluka. Wannan sai yayyafa magana ruwa. Amma buƙata, to ai alherinka ya watsa mata ruwa. Alherinka ba inda bai shiga cikin mu ba, ya wadace mu. Wa amma rahaba, amma tsoro da muke da za a ce a kaddara muna ciki, ammana na minha adaluka. Adalcinka ya amintar da mu, don ba a cutar da mu. Duk mai gaskiya akan bashi gaskiyarsa in neme ta. Duk wanda yake da abin da aka danne masa haƙƙi, za a karɓa masa haƙƙinsa. To me zai kawo mu wurinka? Adalcinka da ka yanke daga nan ya riga ya game ko ina. Yanzu ba ma cikin firgici, ba ma shakkan za mu shiga wani abu, wani riƙe mana dukiya, ko ya riƙe mana kaza, ko ya riƙe mana kaza. Ai daga nan ya gama godiyar mu. Wa innama nahnu wafdu shukuri. Tawaga ce ta musamman da ta zo ta yi maka godiya. Ka daɗa ka karge bil lisani. Ba mu riƙo wani abu mu kawo maka ba. Wannan sarifu. Mu zo mu ganka, mu yi magana da kai, mu yi gabatar da godiyar mu, mu kama hanya mu tafi garin mu. Qala al-Ghazali rahimahullah. Fa hadhihi hiya usulu ma'ani shukr. Wannan shine godiya. Almuhitatu bi majmu'i haqiqatihi, wanda ta ko ina wannan zallan godiya ya kawo su. Ba gaisuwa a haɗe da roƙon iri ba. A'a, gaisuwar zalla ta kawo shi, bai neman iri. Na'am, kamar magana.
Wani kenan idan mutum zai gode maka, shi ma ba sai ya yi wani abu ba.
Eh, yana da gode masa, ai ya gama godiya, to duk abun da ake an ba mu. Kaga godiya muka zo. To mutum ma sun masa yabe shi da irin wannan, yaya Allah. Ka biya mana bukatunmu, ka biya mana ainihin bukatunmu, har abun da ba mu roƙe ka ba ma ba ka ba mu shi. To Allah kenan. Mun samu aminci, mun samu kaza, mun samu kaza da ke samu dalilin rashin haɗin kanmu ne ya ja mana. Amma ba wai abin ne babu ba. Nan dai ana keɓe godiya, ga ta dai godiya ce zalla a ciki. Godiya ce zalla. To ko da misal godiya ce zalla, ai kaga wannan in yana da shirin zai musu, da ran da zai manta da su. Wannan sai a ce za irin wannan da ake ce magana mai daɗi ta fi wani lokaci dukiya, ko koyaushe ba. Inda suka tabbatar masa da adalcinsa, suka ce masa yanzu za a raba wani abu a ƙasan, ya manta da wa'annan? Ba zai manta da su ba, duk da ɗan ɗan yi ɗan tuntuɓe a farko, amma wa'annan su ne mutane. In yana neman mutane masu izza, mutane masu amana, ba tare da ya ce suna da amana ba, mutane masu godiya, duk abin da kake ai kana son ka samu mai ɗan yabawa, tare da baka son yaban, amma dai ba ka son abin da yasa kake gudun yabo ka aiki kai rushe, shi yasa kake gudun yabo. Amma banda ba dan haka ba, yabo na da daɗi.
To amma kada ya rusa maka ya. To haka. Akwai fiqhu a wannan labarin da yawa. Na'am, ikhwatal iman. Inna mujarrada sana bil lisani. Ai kaga wannan da harshe ne kawai. Tsoron yabo da harshe shukurun. Godiya ne shi ma. Haka in ka rabi Allah da irin wannan yabo, ka yi shukuru, amma dai kaga ba cikakke ba ne ba. Tunda wannan da lisanu ne. Kuma a baya ta an yi maganan shukuru da jiki, shukuru da lisanu din, sai shukuru da aiki. Ko da can daga da zuciya. To kaga sai aiki, sai kuma lisanu. Lisanu ne a tsakiya. To amma kaga nan sai ya bar wancan, ya bar wannan, kai daga ne dai inda maganganun nan suka bullo akwai wani abu a zuciyarsa. To amma dai kaga wannan zallan shukuru kenan, mutum ya taso daga ina, daga inda ya taso ya zo gurin ka kaɗai ya zo, in ya gama ya hau abun hawan sai juya ya koma. Ko gari ba zai ce bari in je in ga an ce akwai wata kasuwa ta bacci, an ce akwai wata ma kasuwan Abubakar Mahmudu Gumi, bari in je in ganta, bari in je in kaza. A'a, wurin dan uwana na zo kuma na gan shi zan koma. Ai ba ka manta wannan. Kan wanda zai zo maka ya ce mun zo ɗaurin aure ne ɗan uwan Ma'azu shine a gurguje muka zo mu gaishe ka, muka ga ba za mu taɓa zuwa nan ba, ba mu zo mun gaishe ka ba. Ai sai ka ce ba laifi. Suna son ka har suka zo suka san da kai suka gaishe ka, amma dai ba na musamman ba ne ba. Ba shi sa aka ce idan za ka je ziyarar annabi kada ka je da niyyan za ka ziyarci annabi, ka ziyarci Abubakar, ka ziyarci Umaru, ka ziyarci Usmanu, ka ziyarci sahabbai, ka ziyarci Uhudu, ka ziyarci masallaci. A'a, zallan in za ka je Madina ka tafi da niyyan ziyarar annabi kawai. Saboda shi bin shi ake ba bi yake ba. In ka ce za ka je ka gaida annabi, ka gaida Abubakar, ai ka ga baka kana nufin darajar su da ba ladabi a ciki, ba tarbiyya a ciki. Amma zalla za mu je ziyarar annabi, shikenan. Ka je ka shiga ka ziyarce shi, kai me ya ce? To ai to biya za a yi ka gaida annabi, ga Abubakar nan, ga Umaru nan, ga su wane ne a nan, ga su Aisha a can, ai su ba ya zama lalle ne ka gaishe su. In ba haka ba ai baka yi wa annabin da'a ba. Ka wuce Baqi'a, ka wuce Uhudu, ka tafi Quba, duka wannan sun samu wannan ne albarkacin annabi. To haka shukur wa huwa wa in kana wahdahu, duk da dai wannan hikaya ai godiyar ne zalla, la yakfi, ba zai isa ba, dole sai an haɗa ta da aiki. Wal farqu kabirun, ai gaɓar da nisa, bainahu wa bainat tashakki, tsakanin godiya da kai complain. Misali a ce maka kai ne kana da ma'aikata, suna godiya a gaika, suna kukanka. Farko ka hana sakat, ka ƙi ƙara albashi, ka ƙi menene ɗinsu, ga matsalarka, ga matsalarka, ga matsalarka. Me wannan? Ha? At-tashakki tambayar ce ta zo muku a juye. Kuka kenan. Amma wannan kullum godiya ce kai, alhamdulillah. Ina ganin a garin nan babu irin su mu. Muna da kaza, muna da kaza, shugabanmu na mana kaza, shugabanmu na mana kaza, shugabanmu na mana kaza. Kaga kaza kaza, tunda ba za a rasa abin da za a faɗi ba. Amma bai kamata mutum ya zama kaza. In ji mata ko? Ki ci, ki goge bakin ki. Bai kamata ba. Ya kamata bakin da ya ce dole ya gode. To saboda kaɗan haka, to ga wannan godiya, godiya mutum ya gode abin da yi, ya yaba, ya san a masa, ba neman sa ake ba, amma wannan musamman ana maganan Allah khassa, to akwai daga mutane ma. To amma yanzu na Allah muke magana. Wa huwa wa in kana wahdahu la yakfiku wal farqu Kabiru, tsakanin wadawa bainahu, shi wannan shukuru kenan, wa bainat tashakki, da koke-koke.
A rubuta, a rubuta a kwali, a je gidan rediyo a faɗi, a je gida a yi kaza, a je gida a yi wane ne, a yi wane ne. Wa tadajjur wa izharil hazani da'iman. Ba na jin ko ‘ya'yanka suka yi maka haka za ka ji daɗi, ko kuma uwar ‘ya'yan. Da kana so ka dinga jin labarin na ce kai, mu bawan Allah nan na ƙoƙari, baya zaune, baya tsaye, bai yi kaza ba, kullum za ka gani me yake nema abin da zai tafiyar da gidan nan, ya za a yi wa'annan yara su ci nasara, kun ga ku yi masa da. Yana jin mutum zai fi son haka ko? To haka ko ka ji ƴaƴanka suna ba da sai kai baba, yau samun mutum ina ba yalla abincin kirki baya ci. To wancan ina complain ba ka masa ma abincin ba tukuna. Sai kaga bai yi ba. Sai dai aka kawo complain babu. Gari ya ƙare, magi ya ƙare. Mage ne take to a kira ta. Kaza ma babu, kaza ma babu. Barkono. Ice ya ƙare. Wane ne ya ƙare? Me sunan wannan? A tashakki. Su sunan ne ban gaya muku ba. Kai kuka koke. Ƙorafi kenan kuke cewa ko? Eh? Ƙorafi. To kaga ko mu karam kanmu ba ma son ƙorafi, to yaya Allah? Alaysa min babi aula. Dole in ana magana ce to sauran mutane dai Allah ya taimake su da yaya. Allah ya ba su mata. Ni dai alhamdulillah ala kulli hali. Ya yi dai wani abu na yi wa Allah. Shi isa abin yake bi na ni. Amma Allah tuba nake, in dai ba ka yi fushi ne da ni ba, to Allah ka nuna min laifina in ka fahimtar da ni shi in tuba, ka nemi wannan ka bari, ka nemi wannan ka bari, da dai abin da na yi maka Allah har ƴaƴan nan suke min haka. Da dai abin da na yi wa Allah, Allah yake azabtar da ni da wannan mata, ko da wayannan mata, ko da dangi, da dangi. Amma ka zo ce maka danginka wannan ya ce maka kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce maka haka. Tadajjuru ba za a haɗa su ba, godiya da godiya shine shukuru ko da ƙorafi. Fa hadha istira'u li ni'amillahi. Wai ƙorafi ko ƙorafi hausan sa ita zauna mana. Raina ni'iman Allah ne. Walidha ainihin kana min hadai salafi annahum kanu yatasaaluna kulla maltaqaw. Suna tambayan juna duk inda aka haɗu juna. Assalamu alaikum malam Modi, ya gajiya, ya jikin, lafiya kalau, ya aka jira iyal, alhamdulillah, alhamdulillah, gida lafiya, komai na tafiya. Muna godiya ga Allah. Wannan ana son ne wannan ake tambayan juna da kyanta yi da niyya. Ana tambayan mutum ya gida, ka ce masa lafiya kalau, alhamdulillah, a ji godiya ga Allah ta bayyana. To kai kuma ta ni ba alhamdulillah. Ko da kun sadu da mutum a nan ƙofa kuka gaisa lafiya lafiya aka tashi, ashe nan zai yi. Kai ma sai kuka sake ce ah wani an tashi ya gajiya lafiya kalau, ya gidan ita ko jama'a lafiya, alhamdulillah alhamdulillah, godiya ta bayyana. Akan shiga jama'a da niyya, amma ba wannan sai mutum ya yi kwari. In ba ka yi kwari ba kana iya ka shiga jama'a daga can ka zame. A kuge maimakon godiya, neman godiya, a samu godiya kuma a ƙare da cin naman mutane. Wannan shine matsalar. Dole wannan jirgin yana da buƙatar gwanaye. Wa hadha izdira'u li ni'amillahi ولذا كان من هدي السلف أنهم كانوا يتساءلون كل ما التقوا ولو كان العهد قريبا، كودا lokacin kusa kusa ne. وذلك لإظهار نعمة الشكر. قال ابن عمر رضي الله عنهما لعلنا نلتقي يا يوم هدو في اليوم مرارا يسأل بعضنا بعضا. Sashi na tambaya sashi. Walam yarid bidhalika illa liyahmadallah. Ba wani abu yake nufi da wannan magana don a samu godiya ga Allah azza wa jalla.
Uddatu Sabirin inda aka ɗauko magana. Wa hadhihi latifa tuhammal. Can hikaya ce ku ga wasu wanda suka zo daga wani wuri. To ga wani labari mai daɗi ko mai ma'ana. Wata fa'ida latifatu hammal, wani ɗan da kore. Faqiluha. Mu yi la'akari da shi, mu tsaya mu riƙe wannan labari. Wa'azi ne, tunatarwa ne daga ɗan dako hammal. Duk da in an ce dako kaman a gargajiyance sai ga abu ne mai nauyi, bayan kuma dako yanzu ya ci gaba. Yan dako kusan suke da kuɗi. Yan dako ne masu ɗiban mutane daga nan su kai Legas, daga Legas su ɗiba su kai Maiduguri. Yan dako ne ke ɗiban mutane su kai Saudi, su yi da su China. Yan dako ne. Lamarin dako ya girma ba. Ana dako da motoci, ana dako da jiragen sama, ana dako da kamar yadda aka yi dako da jakuna. Kamar yadda wani ƙarfinsa ya yankura ya ɗauki abin ya kai ya aje. Ɗin dako sunan shi. Hammalu. To amma wannan asalan ne tunda labarin ba yanzu aka yi shi ba. Ra'a Bakar bin Abdullahi al-Muzani. Idan kana tafiya, ya dace duk inda zaka shiga kana nazarin ayoyin Allah. Fi kulli shay'in aya. Fi kulli shay'in ibra. Fa fi kulli shay'in wa'az. Ko menene ƙarshen ta sai ka samu abun da baka karanta shi a cikin littafi ba. Yau gashi wanda kake rainawa ya zo ya baka ilimi. Waye ne na san kuma riƙe magana inda Abu Hanifa ya je aski ya koyi sunna nawa. Kana cikin wanda suka riƙe kamanta. Lokacin da yake muna son abin ɗin mun riƙe, to gashi da yake ba Allah dai sauƙaƙe. Ya zo zai masa aski, ya ce to da zuwa ya zauna ka ja shi kaza. Yayi. Daga nan ya ce to kalli gabas. Daga nan ya ce to dinga tasbihi. Daga nan ya ce menene aka gama aski, sannan ya ce masa yi nafila raka'a. Wajen sunoni dai da yawa. Amma ko kuma wa ina mu sai dai yanzu likita ina muka samu lamari. Ba ku amalul qulubi ba ne ba? Eh? Ban yi ba? Eh? Ai matal arba'a ne ko? Eh. To kai inda za a matsa ka za ka faɗa mana sau duka. Ai matal arba'a. Kenan ma ka sauƙaƙa abun a rayuwan shi, sai ka bi labarin daga farko har ƙarshe. A nan ya koya ma daga cikin malamansa mai wanzami. Ya kuma ka duba yadda mutane suka raina wanzami. In aka ce ɗan dako, yadda aka raina ɗan dako, kuma ba su kalla da kyau ba. Hatta akwai ‘yan dako na duniya. Da akwatunan su ake zuba musu kaya. Ina jin akwatunan nan da ake wuce da su na ‘yan dako ne. Ko? Za a baka har da akwatin, ka je ka zube kayan sa baka da musu da akwatin su. Ba za ka bata ba. Wani ana zuwa masa da akwati ɗari. A'a, akwati aka ce. Ba ana magana likitoci ba, in muna magana ka daina sa mana baki. Likita ne kai. Akwati ake ce masa. Shi ko likita ba Bahaushe ba ne ba. Na'am. Fa'aqiluha. Latifatu hammalin. Ra'a Bakar, malami ne daga cikin malamai, ainihin dan ba Musa iga hammalan ɗan dako. Alaihi hamlu. Yana ɗauke da kayan shi. Wa huwa yaqulu alhamdulillah astaghfirullah. Menene mai wahala a ciki? Akwai mai wahala a ciki yin karantawar ba wahala, amma yin kila ka taɓa ma ɗaukan kaya ka tafi kana alhamdulillahi astaghfirullah, alhamdulillahi astaghfirullah, amma ba yanzu aka koya maka ya alhamdulillah astaghfirullah ba. Ta ganin shi ne yake ce mai girman kai bai karuwa. Amma kawai dai zama kai kalli wannan bawan Allah ce, oh, ina alhamdulillahi astaghfirullah, Alhamdulillah, kayan wa'azi wani abu ne wanda Allah ya bashi fahi isa ke cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Abinda ka raina ka take shi ka wuce, sai ka ga wani ya fitar maka da ilimi a ciki. Saboda kanan to haka. Faqala fantazartuhu, sai na jira shi. Kuma nan ikon Allah, kaga duk da dai malami ne dama ba gautsi. Ya san mu ne ce gautsi, a kai ba gautsi ba. Gaggawa. Ba gaggawa. Yau kaga rashin gaggawa ta sa mutum fa yau bai iya sallama ba. Sai yanzu wani mutum zai mai sallama na sai yi haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ya zan yi? Kenan daga inda ya haka duk inda nake in rugo da gudu. An shekarun yanzu ba za su ɗauki wannan ba. Shekarun ba za su ɗauka ba. Ka san ba zaune ake na ƙofar na jiran ka ba. Ka ƙaddara ma ba na komai a ciki. Zaune nake irin yanzu an gama ɗin nan, anan na koma na ɗan kwanta, misalin ga ƙaddarawa abin da za a iya ƙaddara, na koma na ɗan kwanta. In ka ce assalamu alaikum, kaga ana zan yi yunƙuri. Idan na miƙe dole sai na huta. Don inda zan tashi irin wasu yadda suke tashi roron wake zan yi. Ƙarshen ta bugi bango. Ko in kife cikin wannan kwalayen kitan. Kaga dole in miƙe zaune. In na miƙe zaune in tsaya in nitsu ina kallon wajen ƙofa. Kenta za a samu saƙon kaza, daƙiƙa kaza ko minti kaza, sannan a sake kila ban ji ba. Assalamu alaikum. Amma yanzu a jere ne mota taliya. Ko da a ce ina tsaye mutum ke sallama, kafin in rugun ƙarso ya yi uku. Kuma in yi uku nan ya gama kawai juya zai tafi. Ya yi bacci. Ya yi bacci. An gaji, ya yi bacci. Haka nan za ka ji. Su ba su san kalman bacci ba kalma ce ta zagi ba. Wato kai sarkin bacci ne. Duk da bai kamata mutum ya ɗauki haka ba, amma a layin karantarwa. A layin karantarwa bai kamata a ce maka an da ka shiga gida bacci ka tafi. Da ka shiga gida abinci ka je ci. Ba ka da aiki a ɗaki sai dai ka kwanta kai bacci. Ba ka da wani aiki da za ka yi a ɗaki sai dai ka yi menene. Ina kallon wato wanya ish minkum fa sayara, ko da yake wannan tun farko ma ba ma tarbiyyar ne. Kana wa ɗan shekara 70 sallama kaman kana wa ɗan shekara 10 sallama. Ɗanka ne kana ma sallama assalamu alaikum ka tubban ko ƙofan wai me kake ne ina ta man sallama kana jina. Shamanin yana dan wuce ba. Ko shekaru na ba zai bani ba. Don ba za ka zo a ce maka na kife. A ce maka ga wani nan ya kife, yau wannan na kuma ya faɗi, yau wannan na kuma ya faɗi. Ya faɗi yanzu dai na hannun Allah. Na san ba za ka so wannan ba. Kuma fa ikon Allah in yi wannan sallah ba fa zai jira ba fa. In dai jira su gaba ɗaya tafiya zai ita tafi na zagi. Ya yi bacci, bacci a ɗauke shi. Subhanallah ba haƙuri. Sai ku duba malami ne fa mai babban malami daga cikin malaman da ake ji da su na duniya ya ga ɗan dako yana alhamdulillah astaghfirullah sai dinga bin ɗan dakon nan. Ilimi bin sa za ka yi. Ba wai ka akwai mai maka tambayi ce maka ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne ma abin nan ɗin ni ma dai ɗan ƙaiƙai kawai abin yake min saboda kana da nake son in daɗa jin abin a wurinka, ba wai ban san shi ne ba kwata kwata, na riga na san matsalar. Shi girman kansa na nuna masa kada a ce ka karantar da shi. Ya za a yi tambaya ka ce masa ɗan ƙanƙani. Har baka sani baka dawo baka cewa ake cewa yisa ake cewa malaman mu suka ce duk wanda zai yi karatu to ya fara da ta'alimi. La Allah ya yi hankali. Dan duk wanda bai ta'alimi ba za ga shi hankalinsa sama sama ne, da wanda ya karanta bai san me a ciki ba. Sai ka sanya karatun da ka ji shi sau 1000, yau in ka zo za a yi maka 1001 ka ji shi kamar baka taɓa yin sa ba.
Da haka za ka saurare shi. Yanzu ka yi mun ana littafin da mutum zai na dai koma gefe zana, ai kaza ne, ai kaza ne, ai littafin ko zo ba shafi kaza ne. In ma ana magana je haka ne, gaskiya ne. In ko ba ya subhanallah. Ina ladabi? Ba adabu, ba ladabi. Hatta sunan ladabi ba mu san sunan ladabi ba. Muna dai jinsa ne, tunda akwai ladabin da ake wa Allah, akwai ladabi da ake wa manzon Allah, akwai ladabi da akan yi wa sahabbai, akwai ladabi wa littafin Allah, akwai ladabi wa iyaye. A ƙarshe akwai ladabi wa yayye, akwai ladabi wa miji, akwai ladabi wa ladabi wa ladabi wa sarki, akwai ladabi kaza, kowanne da yadda za a zauna da shi. Musulunci shi duka ne, ba irin demokuraɗiyya ne ba. Kai ma kawai ka fito ka shigo, ku ɗan yi haƙurin sauka daga wannan karatun, tun da wannan karatun yau bai da buƙatar maimaita muku ake. Ba sabo a ciki, sai dai baƙin cikin rayuwar da muke ciki. In Allah ya sa za mu samu mu ɗan gyara a tsakanin mu, to tun da dama nan wurin hisa muka yi musamman don mu yi gyara rayuwar mu. Shine amfanin irin wannan huɗuban. Rayuwa ake magana, yadda za mu canza rayuwarmu daga al'ada ko daga zamananci mu maishe ta ita irin na addinin musulunci. Hatta in na tsinci irin wannan magana sai na ce jama'a, jama'a, kawai kallo. Akwai wanda iyayen wani limami nan suka zo gaishe ni. Shi ina limanci na Abuja, shi ma ba yaro ne ba. Amma iyayensa da ta suka zo gaishe ni. Sai su ce ba za su je su ga malamin ɗansu. Tsofaffi da su biyu da Allah abokai ne, kowa ya sha rawani. Aka gama suka tadda mu muna karatun Ashimawi, haka suke. Kaje ilimi. Aka gama karatun nan, na ce to ku zo mu je mu gaisa da juna. Na shiga da su ɗaki. Malam ba ta ne suke abin da suke ta kaji ilimi. Ji ilimi. Da ganin su malamai ne duk inda suke. Ɗan su dai limami ne. Kai, kaji ilimi ko. Mutum kaza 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 kaza. Kaga kaza guda ma kaza. Haka suke maimaita karatun da muka yi. Kaga kaza kaza ma. Kaga kaza kaza ma. Ai kaga ba irin wanda zai ba kai tsaye kawai a yi masa nashi. Shi daban ne. Saboda haka nan yake cewa shi ya ce muna magana mu dai akan Hammadu. Amma to sai inu gaira haka a su fantazartuhu dai na tsaya. Ni makaratun hayyan yawa. Fantazartuhu, na jira shi hatta wada'a ma ala zahrihi. Wa qultu lahu, nace Allah ya gafarta. Ni na ƙara Allah ya gafarta din. Amma to sai no gaira haka, wai kai baka iya wani wa sai alhamdulillah, astaghfirullah. Qala al-hammalu, dan da ko ya ce na iya, bala uhsinu aina khairan kathira, na iya abubuwa da yawa, azkaru da yawa na iya. Aqra'u kitab Allah, farko dai ƙarshen sa mahaddaci ne, na yi haddan littafin Allah. Gaira annal abda, sai dai bawa ka sani ba malam, baina ni'matin wa dhanbi. Kullum kana tsakiya, nan ni'ima ta shafe ka, nan zunubi ya shafe ka, ya ƙona ka kenan. Ni'ima ta jiƙa ka, zunubi ya ƙona ka. To haka mutum yake a duniya. Ka kallo kuma kai masa kallon yau ka ji karatun da gaskiya haka mutum ke tsakanin ni'ima da zunubi. Fa ahmadullah ala ni'amihi, nake godewa Allah kan ni'imomin da ya min asabiqa, wa astaghfiruhu li dhunubi. Shi isa ya ɗauki wannan a rayuwarsa, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, ni'imomin da yake ciki, astaghfirullah daga zunubaina. Shi yasa kaga nake haka. Fa qultu alhammalu afqahu min Bakar. Dan da ko yafi Bakar ilimi. Yau shi yanzu zaka yadda ka ce dan da ko yafi ka karatu?
Subhanallahi. Kuma sannan an ji an dame ga iya. Ha shi kam ya kyafe shi. Shi ce ɗan da ko ya fi bakaro fikihu. Shi sai ce ga wanda latifa ce, irin maganganun nan ne masu wahalan samun irinsu. Ka riƙe ta, la'alla za ta yi ma amfani. Mu riƙe, la'alla za ta yi mana amfani. Ko ni ban riƙe ba. Sai dai yanzu ke fata Allah ya riƙar da ni wannan maganar.
A nan da yake nan, duk karatun da mutum zai ya gane fiƙihunsa shi ne aula.
Eh?
Duk karatun da mutum zai ya gane fiƙihunsa shi ne fi cancanta a rayuwa da mutum ya tara ilimi.
Dama mana kaga tarin ilimi, kaga mutum, kaga mai wanda yake riƙe da digiri bai san sahun farko. Kai ka gari rashin fi kyau. Bai san maganan annabi ne ba. Yanzu sahun gana nawa? Sai ka yi fulatanci ka ce alahoino a bar magana haka saboda ina darajar ta harshe. Daga nan na bar magana kenan. Kaga da so samu ne kana nan. Kaga ba fi kyau. Amma ka karanta hadisi. Har ka san abin da ake badawa. Har ka san abin da ake, amma yanzu ga inda ka tsinci kanka. Ba dole, amma alhamdulillah akwai fiqhu, ba don akwai fiqhun ba da tsiya ba dole sai maka fili nan. To kuma gaga fiqhun ka gaskiya ya hana ma ka fasa sahun ka je ka samu wuri dole. Za ka ga ba ka rasa wanda ka raina a ciki, ko wanda abokin wasan ka haka, ko wanda yake wani ɗan ƙaramin yaro haka, ko wani wanda ka taɓa yi haka kana da ba komai shigo, ba komai shigo. Mutane na tsaki a gefe yana cewa wannan na ce maka shigo. To amma kaga fiqhun ka ne ya sa ka zama baya. To an haɗa ba karatu ne kawai ba. Kenta kana daɗa karatu, kana daɗa hankali, kana daɗa nutsuwa, kana daɗa sanin me zai dinga fitowa daga bakin ka. Allah ka ba mu ilimi. Ayyuhal mu'minuna ash-shakiruna, ya mu'minai masu godiya ga Allah. Ayyuhal mu'minuna wash-shakiruna dai ko atyabun nasi qalban. Kamar ma ba kwa tare da karatun din, ai irin wannan kukan tunatar da ni nakan ji daɗi daga isha tare da ku. Ya mummunai maza da mata masu godiya ga Allah, atyabu qalban, so suka fi kowa tsarkakakkiyar zuciya. In ma za a samu kalbun salimun to za a same shi ne a wajen masu godiya ga Allah. Wa aghna'uhum aisha, sun fi dukkan mutane kyakkyawar rayuwa ta wadatuwa. Wa awsaluhum lima amara Allah bihi, sun fi aiwatar da abin da Allah ya umarni da shi an yusala. Jama'a dai maganan guda ɗaya, ashakiruna masu godiya ga Allah, ya qana'una bil yasiri, sukan wadatu da kaɗan, sukan wadatu da kaɗan. Kaga ba zai zauna a ce musu a ce maka yau irin wannan rana ta Juma'a ya zama yanzu kake shigowa. Kana ina wurin neman kuɗi, akwai ƙaddara za ta yi zuwa, amma ba zai yi ba a ce duk waɗanda ba su zo ɗin nan ba kila za a zo a cika nan masallacin ɗin, ƙaddara ce ta tsare su. A'a, so su kasa kansu. Saboda suna ganin zuwan ba kaman wani abu ne kawai, ba dole ba ne ba. Ba dole ba ne ba, wanda kuma in babu wannan huɗuban ba juma'a. Ko da za a yi ta ba a san ba ku san me aka yi ba, ina aka tashi haya haya haya, ina aka dira aka tashi sallallahu alaihi wa sallama, a miƙe a tashi a gama, inna Allah ya'muru bil adli, shikenan a tashi yuri a yi sallah a tafi ana washa washa, an gama sallah da wuri wannan juma'a, an gama sallah da wuri wannan juma'a. Wannan juma'a ba ta yi ba. Ya dace a ji saƙon da ake da shi, musamman ka dubi fa yadda ake zaɓen limaman nan. Irin tacewa da ake wa, tacewa akan tacewa, ba a tace ma mutum ɗaya a miƙa musu, sai an tace kamar mutum kaza ce cikin waɗannan ku zaɓa mana liman. Su sake nazari su sake kaga ashe ranar Juma'a za a zo a ji bayani ranar.
Za a zo a ji shawarwari, an ɗauko wanda zai fitar da mu daga matsatsin halakan duniya da lahira, ya dawo da mu sararin ribatan duniya da ribatan lahira. Ce alaita qaumana ya alamu. Saboda haka nan wa'annan kenan. Wa yastajlibuna bishukri almazida. Yastajlibuna almazida kenan. Na gani masu tambaya suna janyo ƙaruwa ta wannan godiya. Duk mai godiya ga Allah yana daɗo wa kansa ne, yana janyo wa kansa ne. Ba sai ka sha maganin farin jini ba, ba sai ka je ka yi tsafe-tsafe ba. A'a, yi godiya ga Allah, Allah sai ya daɗa maka. Da in shakartu. Shine maganin. Ba wai in kuka dage ba kwa zuwa ko ina ba, a'a, ku yi godiya ga Allah. Yastajlibuna al-mazida, ana bi shukr al-mazida. Ya'lamu shakiruna annahu. Masu godiya ga Allah suna sani wa in hurimu shay'an, ko da sun rasa wani abu, faqad awtu ashiya. An ba su abubuwa. An ba su abubuwa da yawa ma. Idan misalin baka da ido, ga kafa, ga hannu, ga zuciya mai riƙewa, ga mai raba kaza, ga mai raba kaza, kawai abin da ka rasa ido. To ko bai kamata a ji complain da yawa, ni kaza kaza. Wani ma ga idon fa, idon ɗaya ne baya gani ta mita. Wallahi idon duna na ba gani, da ne kada yake gani. Idon fa ko guda nawa ne, don dai a kai Allah ƙara. Don a yi wa Allah ƙorafi, idon dunan nan da ka ba mutane, Allah ni baka bani ba. Ɗan guda ɗaya biyun da ka bani ka bi ka kashe ɗan ɗayan ma, sai ɗaya ka bar min. Fa subhanallah. Faqad awtu ashiya. Wa in ishtakau, in suka yi ƙorafi maradan ciwo fi janibin min jasadihi, a wani jiki, faqad asahha lahum jawaniba kathiratan ukhra. An ba su lafiyan wasu gabaɓan ɓangarorin da yawa. Washakiruna, masu godiya ga Allah su kam la yashkuna al-masaiba, ba su ƙorafin musibu. Wani saunan ni'ama, su manta ni'imomi. Wannan ba siffar ba su godiya ba ne ba. Bal yansawna al-masaiba, suna manta musibun da suka same su zai fi muqabili ma wahabahumullahu minan ni'am. Wa lisanu halihim yaqul ya ayyuha zalimu fi fi'lihi, ya azzalumi a aikace aikacensa, wa zulmu mardudun ala man zalama. To ai zalunci yana dawowa ne akan wanda ya zalunci. Sai ba wasu ka ce mai tona rami mugunta, ka tona iya daidai kai. Kila kai zaka je ka fada. La yahiqu makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Saboda kana duk mai makirci, ka tabbatar makircin nan akan ka zai dawo. Babu wannan magana ce ta Allah. Ba inda zai ba inda za ka yi dojin masifa zai dawo kanka. Ila mata anta hatta mata. Wai ke sai yaushe? Sai ba har sai yaushe za ki gano annabi ya mutu? Daidai ne da namiji da mace. Ila mata anta au anti hatta mata. Taskul musibatu, kana kukan musibobi. Kaina, cikina, bayana. Mata iya gani ce duk cikin mace cizawa yake yi. Sai kuwa Allah ya daɗa miki cizon jiki. Allah ya ninka miki bala'i. Tunda duk wanda kika zanu da shi kina bani da lafiya, jikina duka gaba ɗaya, wallahi ne jikin ba daɗi, ni wane ne ce ba jahannama na nan. La'allan kika je lahira kika shiga inda kika shiga zaki gwammace wannan ashe a ni'ima kike ciki. Ya kullum kana complain ɗin musibobi. Wa yudriku shakiruna, masu godiya ga Allah na samun anna shukura sabilul lirida man yastahiqu rida. Washukur, wato su masu godiya ga Allah.
In an ce yudriku, suna samu anna shukura, godiyan, sabilul lirida man yastahiqu rida. Hanya ce ta karɓan wanda ya cancanci a karɓe shi. Allah na karɓan waɗanda yake karɓa, amma cikin waɗanda yake karɓa masu godiya. Me za ka yi da wanda baya godiya? Misali ya gabata, kama za su gaba da maimaita shi, a ce maka Allah ya azurta ka da mata huɗu. Ai dole a cikinsu za ka bambance wacce tafi godiya ga Allah. Wacce ta gama bin bokayen, ta gama gulman, ta gama haɗe-haɗen, sai ka ganta a baya asfalu safili. Ku kalli Aisha, da me ta samu shiga wurin annabi? Ba da godiya ne ba? Akwai tsofaffi sun fita wayo. Sun ga duniya, sun yi aure, sun yi wane ne, ita ko bata taɓa auren kowa ba. Amma sai da ta sha kan saboda ɗa'anta ga Allah, sai da aka waye gari annabi ya fi santa. Tunda mai addini ake so. Mai addini wanda zai taya ka ku bi Allah, wanda zai taya ka ku tarbiyyanci ƴaƴanku, wanda zai taya maka da wanda kake, wanda zai agaza ma, wannan shine wanda ke so yi, ba wanda zai dinga bajewa ba. A'a, ko kuma kai ginin ka gama shiga ciki ce to tare muke. Sai a wallahi fita ba tare muke ba. Ba abin da kike min a ciki. Sau da kanan haka me yake da suna shakiruna anna sabi suna sanin anna shukura sabilul lirida man yastahiqu rida wa shukura. Wa thabata fi sahihi Muslim anhu radiyallahu sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allaha la yarda 'anil abdi. Kuna ji? Bawa na karɓan baiwa ko ba ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan bawa ko baiwa. Anil abdi ya akulul akla, tabawan kenan da zai ci abinci, fa ya hamaduhu. Lokacin gane karatun nan yanzu yayi. Kaga yanzu da Ramadan ɗin nan, ina ma da a ce kana cin abinci da mutane. Idan kuka je kuka kewaya, kila kun kusa 10. Idan ka miƙe hannunka na ɗaya ka ɗebo, a na biyu in ka je sai ka tadda ya kusa ƙarewa. A na uku suɗewa za ka yi. To wannan abincin ka gode wa Allah. In an yi sa'a wannan abincin din sai ka ga ya fi albarka. Allah kan karɓan maka sallolinka da ibadodinka saboda wannan abinci. Ba ka ci abincin ba, misalin ainihin ka samu ƴan loma ɗaya ko biyu ko uku, daga nan ka ruga da gudu ka tafi can, ka ruga da gudu ka tafi can. Wannan dai ba ilimi ba ne ba. Ba a hana maka ba ka tashi daga can ka koma can. To amma kafin, kamar yadda tarbiyya take ta karatu, kafin ka zaɓi inda za ka ci abincin ka tace su duka. Yau ka ci a nan, jibi ka ci a nan, gata ka ci a nan, sai ka ga suwa suka bi bin sunna a ciki, sai ka je ka zauna cikin su. Wanda ba za ka wulaƙanta ba, za ka kaskanta ba. Wannan ɗan abinci yana da daɗi, ku je cin abinci, ka sa hannu ka ɗebo, a na biyu ka ga ya ƙare, a na uku sai ai su ɗaya da kai. To kai godiya ga alhamdulillah. Ƙarshe wannan abinci na iya isa ka buɗe baki. Tun da me in aka dawo masallaci ibada aka dawo yi, ba ka gani mutane ba sa iya kiyamun laili? Ya za a yi kai kiyamun laili ka sha kunu da siga? Ka fa ku juya min magana, ku ce na ce shan kunu da siga haram ne. Allah gani ban ce ba. Dan in kun matsa da muku Allah isa. Ban ce ba, abin da ya janyo ne kunun nan da siga yana shiga. Suka ce maka ya sha tsamiya, ya sha siga, in ka fara sha yanzu nan zaka ji cikin yayi nan. Idan ka sha ruwa, to Allah kiyaye. Kila ka je ka zama mai anguwa da kujerar ga gida a gaba da. Shi ne manori ne jingina shi ce kai malam jiki ya yi bace ba wani jiki kuro ka sha. Lafiyan galau. Gobe ka kira wasu wajen shan kunu, ka kurɓa na biyu na uku ya ƙare. To kai biyu wawu ɗan kunun an shanye sai masallaci. Za a yi kiyamun laili da kai tsam. Amma ka cika ciki, ai kana miƙewa tsaye sai irin hamman mutane.
Yau ga kuma mutane ikon Allah, hatta hamma mutum bai san. An ce idan ɗayan ku za ta saba da kuma saddafa hu. A'a, shi kuwa in ya gama, in yana tsaye na hede haka. Ba zan buɗe baki na ba. Ko? Mu uzamin mutane haka suke yin sun ga abin da su. Maimakon yanzu in kai haka, kana cikin mu kai haka, duk ɗoyin cikin bakin ka sai ya samu wannan, sai ya samu wannan. Amma da haka kai, tunda za ka yi ƙoƙari idan hamma ta taho ka cije. Idan ya fi ƙarfinta ta riga ta gama shiga, tunda iska ce ta buɗe bakin da ƙarfin tsiya, to sai taimako da hannu. Ka kame iskan kar ta fita. Shi ne za ta saba saddafa to malam ka sha kunu tsamiya. Na ce muku kafa ku juya magana. Na san akwai abin da ya fi kunun tsamiya daɗi ne ba. Irin kayan ɗanye-ɗanyen kayan nan menene menene ɗin nan duka za ka waye gari kama ba azumin kai ba. In ka kawo shi to kawo masu shi. Wannan ya zo ya ce, wannan ya zo ya ɗauka kafin a jima ya ƙare. To jama'a mu yi masallaci, mu yi masallaci. Yanzu za ka ji liman ya fito. Shi karan kansa liman kafin ya zo masallaci ya yi nan. In ba sa ba shi in ya ci wannan abincin sai ya zama abin kunya. Dan zai miƙe ya ce muka to jama'a sa wannan fa tarawih ba dole ne ba. In ka yi kana da lada, amma abin da ya fi ma dai ka je gida kai a gida ya fi lada. Kun gani ta ya ta zan je gidan je in gida ya fi lada. Kai tashi kai musu sallar. Ke ƙarya yake malam. Shaure. Makaryaci ne malalaci. Har a ce ma kafin ka zo ka ga masallaci yayi nan ya fi Umar tsoron Allah. Saboda haka nan ka zo ka tsaya ka zuba wa mutane kana kallo kana tunanin ba ka dakata malalata. Wannan ce kai wannan sallah ta yi tsawo, to wannan shaitan ne. Wannan sallah ta kaza ce wannan shaitan ne. In kun dakata shi halaka za ku. Shayaɗino na nan za ka ji ana neman ina ne jirgin da ya fi gudu. To haka. Fi yasa za ka ga Ramadana ba ta daɗa masa komai. Zan maimaita wannan hadisi ba don komai ba saboda fiƙihunsa. Idan karatu ya sai ga fiƙihu ce Allah na yarda daga bawa, yakan karɓi bawa. Wannan anil abdi abin da bawan ya aikata Allah na karɓa. Ya akulul aklata. Kaga akalatan wahida. Lauma ɗaya. Fa yahmaduhu. Wa yashrabu sharbata fa yahmaduhu alayhi. Isa ta koda irin salon yadda ake cin sabil ba komai dai a ci gaba da cin sabil, a ci gaba da yin aiki haka. Amma za a gani in an karɓa a gudu a kai ɗaki a ajiye, a sake dawowa da gudu ga wani can shi ma a karɓa ya ajiye, a sake ɗebowa ya ajiye, kaga sallar magariba ba ta ɗaga su da ƙasa ba. Ba abun ka ce a hana su ba, ƴaƴanku ne, ba kafirai ne ba wallahi, mutane yaranmu ne. Amma ba godiya ga Allah tare da su, malaman su ba su sanar da su Allah ba. Malamai kuna da laifi fa nan. Wallahi yaran nan suna ganewa. Darussa ne ba a ba su wanda suka cancanta ba. Ta inda za a ce ga abinci ce ya ishe shi wannan. Ya karɓi wannan ya gudu ya kai ɗaki, ya sake dawowa da gudu ga can ma falfala da gudu ya je ɗebo ya karɓo ya zo ya kai ɗaki. Na karɓa sau kaza. Haba ɗaya mai ma yawa. Akala. Inda za ka samu kai samu kiyamul ana kabbar sallah ai za ka gani ko da magariba ka ce to ka a sake raba sabil sai an gama sallar magariba. To haka za ka zai ce kai da Allah sarki kwashi jama'anka. Tunda to sallar ba kwa barin mu ya zire. Suna kula ka suke kallo. Ba sallar suke kallo ba. Aiki na nan dai a jike a kanmu, yana jike akan iyaye, yana jike akan malamai. Yara ko da suna da laifi, waɗanda suke tarbiyyantar su sun fi laifi. Wai sharabu sharba to haka nan ci kaɗan. Goba ba ci kaɗan ke ta akala aka ce abin da ya samu kenan. Wa huwa tariqun lil mazidi. Shi wannan minan ni'ami godiya hanya ce ta daɗuwar ni'ima. Kaza ja'a al khabar mu'akkadan fi kitabillah. Hadisi ya zo ma hadisin littafin Allah ya taimaki ya ƙarfafa maganan hadisi. Wa idh ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Ya Rasulullahi ka tuna masu.
Lokacin da Ubangijinka ke sanar masu, la in shakartum, wallahi har kuka gode, kuka nuna wadatuwar zuci, la azidannakum. Ka karɓa, ai tunda ka karɓa sai to saura ku karɓi wannan. Ka karɓa ka tara, ka karɓa ka tara, ila mata? Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu, inna Allah la yumatti'u bin ni'ma. Allah kan daɗaɗa wa mutane da ni'ima ma sha'a, fa idza lam yushkar, idan ba a gode ba alaiha, ane qallabaha azaban. Ni'ima ya ta koma azaba. Ina ta tunani ina ne zan samu wannan ni'iman wanda take zama azaba. Yanzu misalin kana iya ka samu ɗa, ‘ya'ya, idan baka gode wa Allah a kansu ba, ka sarrafa su wajen bin Allah, sai sun zama tsiya a gare ka. Za su zauna suna jira ka mutu, su haɗa kai da lauyoyi na human rights. Ba ka da lafiya, kana da wani misali, zan yi karatun a irin karatun mu nan. Can muna da wani gida na a Nariya, ya Allah a sayar da shi, a kai ni asibiti a ɗauki hotuna. Na je an ce za a ɗauko hoton kaza, za a ɗauki hoto kawai, an ce zan ɗauki na 300,000. Dan Allah a sayar da wancan fili, in an sayar da shi shikenan in samu in ɗauki wayannan hotuna, sauran in yi magani, kuma sauran a ciyar da yaya. Sai ce a'a, to yanzu idan aka ja ka sai da wannan filin, su kuma wannan yayan ina za su zauna? Ana jin baka taba ji ba ko? To kila a fara ta kanka, mu kan mun sha ji. ‘Ya'yan nan da kake lelen su ce, to yanzu ya za a yi yanzu in aka bari Alhaji ya sayar da gidansa, to mu kuma me za mu ci, ina za mu rayu da ‘ya'yanmu? Haka matan nan za su ce, ita bata san ma zai zo kanta ba. Don haka nan ba za a sayar da gidan Nariya ba. Don Allah a je a saya, ce a'a ba za a sayar ba. Ce to nawa ne ko naku? Kai ina dillalai? Ka kero irin su malam Kamil, ce ga gida na aure kaza, da Allah a sai da kaza shi kasuwa malam a sayar da shi. Abba dandana kafin ka gawa Kamisu sun gaya sarkin dillalai. To sarkin dillalai, gaskiya babanmu mijinmu zai sayar da filinsa kenan, zai je ya sayar da shi, ya'ya su shiga wahala. Da Allah in ya zo ka ko sayar. Sarkin dillalai, kai baka sani ba, da kanka da kayanka an yi mitin a kanka. Saboda kanan da an zo da ce tara su gaba ɗaya, ce akwai gidan Alhaji wani zai sayar na Nariya, ka ko sayar da shi. Dan za a bar tsoho ana Allah Allah ka ƙarasa. Ka san wannan aka baka daga ita sai kai a ɗaki tana iya murɗe wuyanka. Domin kai ma baka haƙura ba, kana neman hanyar da zaka bi a sayar da gidan can ka ci abinci. Muskilan nan ba a san akan wa za ta faru ba, ko a kaina ko a kanka mai sauraro na. Ban gani kana yaro ba kana da niyya za ka yi aure ba? To abun duka haka ake yau iya wuya. Rashin makula ne, ai kun sa jin ana shari'a kan kaza, don me zai ɗebi kuɗi ya haɗa da kai da wasu ƴan wani ɗaki je ƙasar waje a yi masa magani. Har da sayar da gidan mai ba mu yadda ba, kotu ta sauke ciniki. In an sayar da gida ya je ya yi magani, to su ko me za su ci? In ya mutu ya kusa mutuwa, in ya mutu to sauran su kuma me za su ci? Su kuma ina za su zauna? Da haka suna neman kotu ta karɓo musu haƙƙi. Ba zan karɓuwa za ta yi. Juyawa ake yi, ba gaske ake bi ba. Sai dai ka san abun yi, ka san da suwa kake zaune da su. Kana zaune da mutum yau ran wurin rimi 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 rimi, gobe ka ga ya juye ma. Ya zama wani kerkeci mai kisa. Saboda haka nan kana iya ka samu ni'ima. Idan ka gode wa Allah da ita, Allah ya bar baka ita. Idan baka gode wa Allah da ita ba, ta zama tsiya a kanka. Ima ta wannan hanyar ko ta hanyoyi dai barkatai ga sunan, ko Allah ya jarabce ka da ma'aikata, wannan ya ɗiba ya gudu, wannan ya ɗiba ya gudu. Yau abun ban haushi ba irin abun haushi ka tara abu ka ganawa ba kayanka. Ka bi wancan ya tsere, ka kai wannan ya tsere. Sauran ku tare min nan bari in je in bi wancan, ka zo ka dawo ka taso ma sun rabe. Wa za ka kai gara? Sai dai wurin Allah. Sai dai Allah ya isa.
ولهذا saboda wannan ne kanu yusammuna shukura bil hafizi. Godiya ga Allah ana ce masa mai gadi. Mun bashi wannan sunan. Li'annahu yahfazu ni'ma, don yana tsare mutum dukiyarsa al-mawjuda. In dai kana godiya ga Allah, to shakartum, to shikenan wannan shukuru zai muku gadin dukiyarka da ta rage. Wal jalibi, ana cewa godiya ga Allah al jalibu, mai janyowa, li'annahu yajlibu ni'ama al mafquda, yana dawo da ni'iman da aka zare. Ya akal imani, a gurguje, ashukuru wasiyatu rusuli aw wasiyatu rasuli. Wasiya ce ta annabi. Annabi lokacin da ya tashi barin duniya yawa mutane wasiya da ai godiya ga Allah. Liman ahabba, amma ba kowa da kowa ba, wanda yake so ya haka nan yi wasiya. Faqad qala an-nabiyyu li Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, wallahi inni la uhibbuka. Me kai annabi da rantsuwa? Maganarsa gaskiya ce. Amma da ya tashi ina magana sai da ya ce wa wannan sabi, wallahi ina son ka. Fala tansa, kada ka bar an taqula dubura kulli salati, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Me mai wahala a ciki? Ke kun yi dundurun. Ah, ya babu akwai yin. Eh? Ban ji ba? Ha, da Allah kai an ce maka daina samu na baki. Kada ka bari ba hukunci fa. Sau da kana menene mai wahala a ciki akwai. Yin aikata abin shine mai wahala. Tun da gashi nan ba wahala amma baka yi ba. Gashi nan ba wahala ban yi ba. In na yi sau ɗaya sau biyu yin manta heran da na zo karatu, to me zai tare ni da faɗin wannan kullum? A bayan kowace sallah me zai hana min faɗin wannan? Amma malam sai ka ga an yi sallah barkatai ba kai ba. Hatta wata masifa in ma ka kama kana yi kana yi kana yi kana yi, can lokacin da shaidan yi banza da kai yake wayo, sai ka wai gari ka daina yi. Washukuru sababu li godiya ga Allah dalilin lissabati alal imani. Kullum muna neman istiqama. Muna neman Allah ka tsayar da mu. Allah ka mu tsaya mu mutu akai alal imani. Wa adamil inqilabi, da rashin juya alal aqabi. Mutu koma kan dugadugansa hina tuzalzilul aqdam. Ko da misali ana zaune mu ce to ainihin godiya ga Allah na hana mutum zamewa. Shi masha Allah. To yanzu da kai ciwo ka yi sallah a ciwo. Yau zazzaɓi ya same ta sai ka ga bata yi azahar ba, bata yi la'asar ba, bata yi magariba ba, bata yi isha ba. Kuma ba su mata yi ba. Wallahi ka gani ko azahar ma ban yi ba, in kaza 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 kuma da lafiyarka. Wannan ka ba Allah zai wala ka cika da imani. Don da ka mutu a wannan ɗan tsakanin ka mutu a mara imani. Tunda ka mutu baka sallah. Ita sallah abin da zai hana yin ta lokaci bai yi ba. Lokaci na yi ce to a tsaya ko operation za a yi maka ce a tsaya zabarin haɗa. Yanzu ga azahar ta zo da asar ta zo so za a min operation ko ce to yanzu ku tsaya. Likitocin an gama sallan juma'a so a zo a fara min sai ka yi ana gama juma'a sai ka yi la'asar ɗinka. Shi kenan a yi ta zarce. In Allah da ko wajen 10 ko wajen 12 ka farka, kaga magariba ka da isha na nan za ka yi. Amma yanzu aka dankara ma allura in ba sa ba sai wajen 12 na dare ko ƙarfe 1 na dare, kaga azhar da la'asar sun tafi. Don an ce a nemi magani, ai ba za ba addini ba. Da maganin da addini, me isa muke son asibitin musulmi? Asibitin musulunci shine muke so yan asibiti ku tsare mana lokacin sallah. Alal akalli nan abin da wurin yadda mutum zai bi a tsare mana imanin mu, a tsare wa imanin ƴaƴayen mu, a tsare mana imanin matan mu, ga sunan amana a gare ku. Asibitin musulunci, shugaban asibiti ka tsaya ka sa ido akan masu jinya.
Barkata haya gaga da za su zo su zauna, wannan ya zo dubawa a cika wanda ke kai tasbihi ake a wurin. Duk ku fita, ban bar kwaɗa ba. Ke wacce kike so ta yi miki jinya? Tana son yarta guda da ce, to shikenan, duk sauran ku fita. Kuma dole ne a samu masu gadi wanda ba sani ba sabo, ba sa karɓan taro sisi. Wani attajiri ya zo ya sauka, yana zuwa kai fakin ya yango kaza kai, sannan kuma kuna musulunci, kai wallahi kuna musulunci, wallahi kuna, ya zai ɓata musuluncin shi. Ba mai shiga. Saboda haka nan ki guda ɗaya za ta fi daɗin control, ki dinga ce kaza. In kin ga kaza ki ce kaza. In kin ga kaza ki ce kaza. Ki dinga yin abin nan, ki dinga tasbihi. In ba ki karatu, wani ba malamin karatu ne ba. Ki dinga yin tasbihi. Ki dinga in kin juya ta ki ce la ilaha illallah. A nan wurin ku ake so za a koyi wannan. Yasa bambancin mu ɗauki ‘ya'yanmu mu kai su can gidan kere, ko mu ɗauki ‘ya'yanmu mu kai su can, a'a, muna son nan ne kusa. In ya zama a nan ba kwa yi, to ba amfani gaba ɗaya. Tunda wannan ne ai zaka ga an nema saboda yana neman kuɗi, ce ila ilaha illallah, dinga faɗi. Yau an ne zai koya ma la ilaha illallah, ai abu yayi muni. Na ga wani likita, dogon riga yake sawa. Haka ce ai kai kirista ne ce, kirista ce i yasa da saboda Hausa ne ke kai masa feshi. Tun da asibitin nan suna wani ganye. هذا زي عائشة كيف حالكم؟ كيف الأمور؟ كيف كذا كذا؟ ما شاء الله، الحمد لله، نعم المريض. كيف المريض؟ المريض ما شاء الله، إن شاء الله أمره يتحسن يتحسن يتحسن، ما شاء الله. Sai ka zama ka kai mara lafiyan ka wurin musulmi, musulmi ma ya da larabci. Nan ga musulmi na ce ba za a shiga masa da niƙabi ba, ba za a sa kaya kaza ba, ba za a yi mana hauka a nan ba. Ikon Allah, addini shine hauka. Ha, ni dai ba zan yi jinya asibitin ka ba. Na gwammace dawo gida in mutu. Ko da abu ya sami na maku wasiya, in wasu sun ƙi min, to wasu ku tsaya ku yi min, ka aka yi ne wannan asibiti. Ban da bukatan ku kai ne asibitin da har ba za a yi wani abu wani addini. A kayayyaki banda yaudara. Wani nan yake bani labarin maman shi da aka yi shi can wani abu asibiti Abuja, aka ce to yanzu abin da zai sa ta warke ɗaya, ta daina sallah. Ta aka sake mai ta ce ai ta kaza kaza, aka gama mata magani ta dawo gida, ciwo ya sake dace, ba mun ce ki daina sallah ba, baki bari ba. Nan tana nan. Ba mun ce ki daina sallah ba, wannan motsin da kike shine yasa ba za ki warke ba. Sai kin daina wannan sunkuye sunkuye. Su suna gazol fikiri, mu ba mu da masu gazol fikiri. Misalin ka an ce maka, an ce an gaya maka cewa sallah dole sai an sunkuye an tashi ake sallah. Idan mutum ya kwankwatse a kafa, ko musamman irin masu zuwa yaƙin nan, ya kwankwatse a kafa, in ya zo kawai sai dai haɗa disko cikin diskonsa. In an yi maganar sallah ce ai ya zai yi miƙe sallah, nan ƙarfe ne, nan ƙarfe ne, bayan sa ƙarfe ne, ta yana zai motsa. Shikenan aka ce maka in ana sallah sai an yi ruku'u, an yi sujada. Ruku'u da sujada na faɗuwa. Sai a yi ta zuci. In kanka zai motsa to ka yi, in kuma ba zai motsa ba, an sa irin tarolin nan da kuka zo kuka sa jiya. Shi ma sai ka dinga yi haka. Abin ko da shi wannan tarol bai hana mutum son kuyawa, sai dai riƙe kuyan. In ku ba haka ba za ka mutu ba musulmi ba. To rashin godiya ga Allah kan janyo mutum irin wannan bai samun sabati, ana samun matsala. Yanzu ana karatun nan kana jin kanka tangaran, an isa ma a hana maka sallah. Bari tafiya ta tafiya, kana shiga tsakiya su malan kamanta. To ai abin motsin jiki, to ai komai sai da lafiya, ai komai sai da lafiya. To da yake ko malamai na ku abin da tsanani. Ce an yi amfani da malantaka an karya ka. Ka nemi yadda ake sallah, ai akwai yadda ake sallah. Ba zai yi ba yanzu ce ga yadda ake, ga yadda ake, amma dai an sani na yi ishara. Saboda haka nan mutum ba mai iya tabbata sai mai godiya ga Allah. Gashi inda me yake da suna na masa wata amal mawqif shakirina, matsayin masu godiya. Shi na irtadda man irtadda.
Lokacin da mai ridda ya ridda min al-arab yawma tuwfiya alaihi salatu wassalam. Suka koma duk wannan ribibin annabi da ake gaba ɗaya suka ce alhamdulillah yau ba sallah. Dama ita take damun su. Ba sallah, mun huta, babu zakka, babu cire kaza, kayan mu yanzu tuge mu zo mu riƙe mai harkokin mu, shanun mu mu riƙe, menene din mu mu riƙe, dukiyoyin mu mu riƙe, suna ta murna. Ana ta buki, ana shaye-shaye. Sannan fa mai haƙurin a ciki mai godiya ga Allah ya miƙe. Ya ce yayi magana sallah ba annabi ake wa ba. Kuma yanzu kana zaune tare da mutane da dama, akwai wanda ake gani suna yin abu saboda kai a gabanka. Su yi abu saboda kai. Wani lokaci har ni ina complain ɗin zaga in na dawo cikin mutane na ce to ayi sallah nan. Sai ga an yi ta daidai yadda ake so. Ina wucewa sai ya koma rigidim rigidim kaman yaƙi. Shi to akan ido na ne za ku yi? In ba daidai ba ne ba sai ku gaya min ba. Abin da kake faɗi malam ka daina wahalar da kanka, ba daidai ba ne ba. Yadda muke yi ne daidai, amma kun yadda haka. Mun ɗauko littafi kun gani, mun ɗauko askari, shi ba sai ka ɗauko askari mu ma mun karanta. Ga risala Izziya da ke ta ce mu ma mun karanta. Amma ku ba za mu bi ba. Za ka ga mutum idan yana sallah bai kallon ko malam ko tasbihi ba a yi. Yana zaune tare, ina zama da mutane ba a tasbihin kirki. Ana Allahu akbar kawai kunnensa ya kasa kunne ina liman zai tashi. Amma ya tsaya subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli ko da biyu. Daga nan subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Zaka ana Allah ya miƙe cul. To ila mata? To dai zai nuna rashin shukurun nan ya haifar mana da wa'annan abubuwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Ai annabi Muhammadu ba wani ba ne ba, jakada ne. Ba Allah ba ne ba shi. Qad khalat min qablihi rusul. Ai kafin sa manzanni sun wuce. Afa in mata, in ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, kuka koma inda kuka kullo, kuka daina yin abin da ake yi. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya koma gidan jiya, falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Allah ta'ala ka ba mu istiqama. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام، إن منزلة الشكر عظيمة، ويكفي أن صاحبها يبلغ الصائم الصابر. قال عليه الصلاة والسلام: الطاعم الشاكر بمنزلة الصائم الصابر. ونقيض الشكر من الجحود وتناسي فضل المنعم يورد صاحبه موارد الهلكة. ولهذا السبب كانت النساء أكثر أهل النار، كما قال عليه الصلاة والسلام: لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. فإذا كان هذا بترك شكر نعمة الزوج، وهي في الحقيقة من الله، فكيف بمن ترك شكر نعمة الله؟ يا ابن آدم، كم لله عليك من نعمة تدرك شيئا وتغيب عنك أشياء. فبأي شيء تراك قابلت هذه النعم؟ وتنسك رجل فقال: لا آكل الخبيص، لا أقوم بشكره. فقال الحسن: هذا أحمق.
وهل يقوم بشكر الماء البارد؟ وجاء رجل إلى يونس بن عبيد يشكو ضيق حاله، فقال له يونس: أيسرك ببصرك هذه 100,000 درهم؟ قال الرجل: لا. قال: فبيدك 100,000؟ قال: لا. قال: فبرجليك 100,000؟ قال: لا. قال: فذكره نعم الله عليه، ثم قال له يونس: أرى عندك مئين الألوف، مئين الألوف، وأنت تشكو الحاجة. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: من لم يعرف نعمة الله عليه إلا في مطعمه ومشربه فقد قل علمه وحضر عذابه. عباد الله، وما بالنا ونعم الله تترى علينا نضيق بنازلة يسيرة، ونغتاظ لمرض يسير ألم بنا، ونكره لفوات محبوب من ملاذ الدنيا فات علينا، ولئن حرمنا، ولئن حرمنا القليل فقد أعطينا الكثير، ولئن ألم بنا مرض يسير فقد متعنا الله بالصحة عمرا طويلا. وأين الشكر على نحو قوله عليه الصلاة والسلام: من أصبح آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه وليلته فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. وأين الشكر على نعمة الجوارح وسلامتها؟ وأين الشكر على نعمة الأمن والرخاء؟ وأين الشكر على نعمة العقل والإرادة؟ وأين الشكر على نعمة الأموال والأزواج والبنين؟ وقبل ذلك، وأين الشكر على نعمة الله والإيمان؟ إنها وغيرها نعم تستحق الشكر باللسان والقلب والجوارح. A gurguje, an ji abun da na faɗi ma, amma dai bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da roƙon Allah Ta'ala ya daɗa wa annabi daraja da sahabbansa gaba ɗaya, ‘yan uwa a musulunci, inna manzilata shukuri azima. Wannan matsayi na haƙuri fa mai girman gaske ne. Wa yakfi anna sahibaha, ya wadatar da mai haƙuri, ya bulugu sa'ima sabira, zai samu ladan mai kwana sallah, a sabira, a sa'ima mai wuni azumi. Ya kwana haƙuri shi ne da'a ga Allah, sannan kuma ya wuni azumi. Subhanallah. Mai haƙuri, mai godiya ga Allah, ana ba shi ladan mai haƙuri, ana ba shi ladan mai ƙiyamun laili. Ba buga misali da zuwa loma ɗaya, mutum ya yi godiya ta gaske da wannan loma ɗaya tana janyo a karɓi aikinsa gaba ɗaya. Go, ai kaga godiya ga Allah zai iya yiwa ka kwana ƙiyamun laili, ka yi azumi, ka yi wane ne, babu godiya ga Allah, ba za ka samu ba. Sai dai fa ba za a gano ba cewar ya ba azumin farilla. Ana ba wa mai godiya ga Allah ladan mai haƙuri, ladan mai ƙiyamun laili. Shine menene as-sabir na ma ne wurin na abin sahibu abin bi manzilati sa'i kuma as-sabiri. Shi me yi abu ɗaya yayi, me yayi? Godiya ga Allah, wadatuwa da Allah. An je wajen buɗe baki, kila ba ka da shi, kila ya aka yi ka samu loma ɗaya, loma biyu, ka ce alhamdulillah, ka dawo cikin masallaci kai zaman ka.
Ka ɗora ibadarka, to ana baka ladan mai azumi. Na musamman cikakken azumi za a ɗauka a baka ladan mai haƙuri wanda ake saka musu ɗin nan ba hisabi. Ana saka musu ladan su ba, to za a ɗauka a baka tun da kai shakiru ne. Kamar wancan magana ai akan ce ko da dabba aka ce mai haƙuri ce, ma'ana tana wadatuwa da ɗan abinci kaɗan. A nan ne za ka ga mu'uzamin matan mu sun faɗi. Tunda babu godiya. Ba su godewa kawai abin da na ƙawayensu. A'a, na menene ɗin sabbin da suke kalla kawai ba kaza ba kaza, ba godiya ga Allah. Babu godiya ga Allah. To saboda haka nan shi ko mai godiya ga Allah, Allah na ba shi ladan mai azumi. Ana ba shi ladan mai haƙuri. Shi ne haƙuri ƙiyamun sabur ɗin. Qala alaihi salatu wassalam at-ta'imu shakiru. Mai shan ruwa mai godiya ga Allah. Wannan wajen azumin nafila ne. A ce misalin abun aje gona, za ka ga wasu sun dage ka yi da su su sha su ƙi shan ruwa, su ce su za su yi sanya azumin su. To in ka samu mai wadatuwar zuciya da kaɗan, sai ya fi lada, sai a bashi ladan mai azumin da ladan mai haƙurin. Ta'im ne a shaki, shi bai yi azumi ba. Ya sha ruwa amma ya wadatu da kansa, bi manzilati sa'imi sabiri. Wa naqidu shukuri, kishiyan godiya, min aljuhudi, ƙaryatawa, musantawa, ƙorafi. Wata nasi fadlal mun'im, da manta alherin mai ni'ima. Yuridu sahibahu, wannan na jefa mai shi mawaridal halaka. Wali hadha as-sababu kanat an-nisa'u. Wannan shi wali hadha sabab. Saboda irin wannan rashin godiya ga Allah, mata suka sai mata ku ji maganar nan da kyau. Tunda na tabbatar ma kuna ji, tunda akwai tambayoyi kan zo haka. Filan da in ana karatun kila Juma'a ko menene mukan ji tambaya mace tana yawo da hudubanta ta tambaya me ya kaza. Ku ji wannan magana da kyau, kun ji ta, kun san ta, kun karanta hadisi, amma a irin wannan munasaba ya fi garuwa. Kanatin nisawa aktharu alin nar, rashin godiya yasa mata ne suka fi yawa 'yan wuta. Matan nan to duk wanda ya shigo da wayansa akan mantuwa ya ciro ta ya kashe, ba ya sa ta silent ba. Ka ciro ta ne kada ka ji kunya, da ka ji kunyan ka tozarta a ci gaba da rubuta ma zunubi, kwanda ka yanke. Ala bashi wanda ya rage zunubin wanda ka bata wa Allah da wulaƙanta ɗakin Allah, ka je wajen Allah ka neme shi gafara. To haka idan ka ce ga kaza ga kaza ga mikila, ka je ka samu da manja da magi magi da ishin kafarka, kana murna ka kawo gida, sai ake to ai yanzu ba siga, ka ga gero ma dai babu. To kai siga nan ba kai zaka sha sigan ba, gero nan an samu kuɗin nan ba kai zaka sha ba, ya za a yi kana da shi zaka bar gero? Me zai sa ɗan wannan ɗin ba za a tarere ya shi ba a ce alhamdulillah ka sha wahala mai gida. Allah ya saka maka da gidan aljanna, yadda ka kula da mu ɗin nan Allah ya kula da kai. Allah ya biya maka bukatanka. Allah ya baka abun da kake buƙata. A'a, ya ce ka gani babu tsamiya. Babu kaza, babu kaza. Kuma a taƙaice ma dai gyarin tuwon nan ya ƙare. Daga yau an gama abincin yau, to gobe babu tuwo. Sai dai in ka kawo, amma ya ƙare. Abincin da aka kawo ma banda yara yara tsofaffi tsofaffi ina cewa malabarai goma ne dinga gaba wannan rabu da wannan na kwada kai duk wannan zero ne. Ko wani Kabiru. Abinci an haɗa ma duk abin da ake haɗawa a tare ɗin an haɗu an gama, amma fa da aka gama bai ce to ke gobe babu kuɗin, gari ya ƙare. Kuma ma magin da aka kawo shi ma saura na miya ɗaya. Wannan ma an yi hankali kenan. Su a kullum babu babu. In ka je ka harɗo ka harɗo ka samu takalmin 2,000 ka sayo, sai ce a ai ana yayin na 5,000 ne.
Kaga ba a san ta ina ka je ka samu dubu ba sa ko lissafin aikin me kake ka sayo ka kawo kana da shi. Kaga matan nan bakin su muke ba, son su muke saboda iyayenmu ne. Mu ma muna da iyaye matan. Muna da matan kansu. Muna da ƴaƴa matan. Muna da ƴan uwa matan. Muna da dangi matan. Ba za mu so da abu ya same su ba. To an tabbatar da annabi ya je ya gani ya tabbatar so suka fi yawa akan wuta, a cikin wuta. Kuma ba abin da idan ya shiga wuta su rashin godiya. Kowa yana jin wannan magana. Ba sautin ba, a'a, jin ta ma a jikinka. Kila an gaya maka amma ba gaya maka ba, kila kana zuwa gida za a tare ka da shi ce, oh, hudubar da aka yi mana kenan. To, ai shirin ai du'a'i. Allah ka shirye mu, wa ma huwa inda Allah bi aziz. Amma abun akwai tashin hankali, annabi ya riga ya gansu. Su suka fi yawa a wuta, kuma ba wani abu ne ba, kalma ce wacce take ba komai. To ai abin da aka faɗi ba gaskiya ne ba. To wanki kuna ma, to kai dai a zaunar da kai ai maka ba, to in ba a gaya maka ba, ba za a gaya ba. To amma wannan shine sigar gaya min. Kila da za a zo a ce an gode, an yi kaza, an yi kaza, ka yi ƙoƙari kai, amma fa na yi mamakin kamar yadda aka yi kaza, kadda ai ƙarya. To daga nan ka ce ina ma sani, ka ga su mu ta kusa karewa. Har yanzu gani na akwai sana ce akwai saura, amma dai da za a samu a ɗan ajiye saboda wani lokaci in ka shagaltu zaka ji ɗan ƙarfi ƙarfi. A'a, babu kawai. Ƙarya aka yi maka? Akwai ne. Ga ma buhun kaf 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 a zazzage shi a gaban ka. Ya ƙare daga yau ba to. Musifa ce wannan. Wanda kaga wannan bai dame shi ba, ko dai yaro ne ko babba ne ma mara hankali. Tunda dai irin wannan, kamar yadda wani ke ce malam kai da ya shiru. In dai ba mahaukaci ba, mahaukaci ne ana irin wannan magana yana dariya. Ribar ka na ce matarka ta tafi wuta, ai ba ka so. Son ka ne yakka ta tafi wuta. Son ka ne kaga an tukuikuya uwarka an wurga ta jahannama ana kilatta. Ai ba murna ka ba ne ba. Kuma musiba guda ɗaya ga ta na rashin godiya. Sannan ma ta ina za ka biyo? Mafi sauƙi a ce to ku zo masallaci a faɗi laifin mu ji duk gaba ɗaya. A'a, ba za su zo ba. In ma sun zo ɗin, in ma masu zuwa, sai ka tadda masu zuwan su kuma mazajen su ba sa nan. Su kuma mazajen da suka gudo suka zo suka cika nan, matan su ba sa nan. Wata masifa ce. Saboda haka nan ce lau ahsanta ila ihdahunna dahara, in ka samu dogon lokaci kana kawo musu abin da suke so. Kana ta kawo musu abin da suke so. Yau ka je ka fafutuka, ka je ka kawo, ka shiga ka hau kan ka je ka ɗebo ka sun mara admin ka shay'a ta ga wani abu. Qalat ma ra'aitu minka khairan qattu. Sai dai ya zauna daga da haƙuri. Amma ba alheri zama da kai. Rashin sani. Ta inda da za ka ce wani ne ce to ba sai a ba su tafi ba, ce yaro ne kai. Ce a tafi, ba inda za mu je. Muna nan za mu ci gaba da kuma gaba da gaba za mu ci gaba da azabtar da kai, kuma muna nan ba inda za mu. Ka sake mu je mu tona ka. Mu gaya wa duniya kai mai saki ne. Sannan kuma mutane shanu su ɗauka. A ta yama ɗiɗi da kai. Fa idza kana hadha bi tarki shukri ni'matar, wannan fa kulura barin godiya ga miji ne fa. Ba fa godiya ga Allah ne ba. Ya ja musu shiga wannan wuta. Wa hiya fil haqiqa min Allah. Fa kaifa biman taraka shukra ni'matillahi? Ya ibn adam, kam lillahi alayka min ni'ma. Ni'imoni da dama gare ka daga Allah. Turika min ni'matin wa kam, subhanallah, ya ibn adam, kam lillahi alayka min ni'matin. Tudriku shay'an wa tagibu anka ashiya. Wasu ni'imomin ka gane su, Kuma ɗaruruwan ni'imomi ma baka gane su ba tukuna. Fa bi ayyi shay'in turaka ainihin qabalta hadhihi ni'am. Menene kake ganin ka durfafi wayannan ni'imomin da shi? Tanassaka rajulun. Wani mutum ya kama gudun duniya. Wa qala la akhulu khabisa. Ba zan ci khabis ba, sunan irin wata waina ce tatacciya ta musamman. Yace shi ba zai ci khabisu ba domin ba zai iya godiya ga Allah ba. La tus'aluna anin na'im ɗin nan. La aqumu bi shukrihi. Don haka nan ya tashi ci zai ci garau garau. Fa qala al-Hasan hadha ahmaq. Wannan wawa ne. A ce kawai wani abinci da ba za ka ci ba. Komai daɗin sa ka ci. Kai dai kakkace na haram. Ko da garau garau ɗin ne na haram duk ɗaya. Abin da ake neman abincin ka ya zama na halal. Komai daɗinsa, cin abu mai daɗi ba gudun, barin cin abinci mai daɗi ba gudun duniya ne ba. A ce ba za ka ci abinci iri kaza, ce wannan wawa ne, ba malami ne ba. Wa hal yaqumu bi shukril ma'il baridi? To in haka ne zaka iya tsayawa da godiyan ruwan sanyi, ruwan rijiyar nan? Yanzu ruwan nan na rijiyar nan za mu iya gode masa? Ba zai godu ba. Yau ka je ka buɗe famfo ta kai wankanka, kai menene ɗinka, ruwa ne duk inda ka je gashi nan malam, ni'ima ce ga ta nan, za mu iya gode mata? Ba za mu iya ba. Ja'a rajulun ila Yunus, wani mutum ya zo wajen Yunus ibn Ubaidi yana kukan talauci, ya shiga matsatsi. Faqala lahu Yunus ayasurruka bi basarika hadhihi 100,000 dirham? Shin kana da bukatan a baka ainihin dirhami 100,000 da idonka, badalin idonka? Hausan da ke so ta fito fili. Yanzu ba kana kallon ko ina ba? Bari in ware guda ɗaya. A ce maka to ganin nan da kake gani ɗin nan ga dirhami 100,000. Ka kawo ganin. Ana da bukatan idonka za a dasa wa wani. Bai yiwa ba za a ba da ba. Don ƙarshen ta mutanen nan ana ce akwai gwanaye a asibiti suna iya cire idon dai da ransa su dasa wani. Ga wani zai saya. Ga dirhami 100,000. Ai mutum ba zai da ko yanzu maganan da ake cewa ana ba wa wani kyautar koda. Ka ɗauki kodar ka ce ka ba wani, ka kalli kodar ka, ka kalli shi. Yanzu sauran yar guda ɗayan ta tsaya shi kenan. Yanzu a fara lissafi, ku tambayi babana in ya yarda na yarda. Su awu. To a tara ƴan uwa na ai suna da haƙƙi. Ƴan uwa su ji a mu ba mu yadda ba, ba za a cire masa koda ba, za a cire masa koda a bawa mai yinta ba. Saboda ka ce a'a ni na yadda a bashi, tare za mu mutu mu rayu tare mu za ce a'a mu ba mu yadda bai muna da haƙƙi. Ije ya nemo kodarsa in zai mutu ya mutu kin aure wani. To a ce wannan ni'iman ba za ka iya yadda ka sayar da ita ba, sannan kuma ka ce ba a ma sayar da ita asalan. Yace kala fa biyadaika, fa biyadaika, ko na yi tsallake basar daidai, fa biyadaika 100,000. To ka ba da hannayenka a baka a ainihin dinari, ba ko dinari, dirhami 100, 100,000. Yace aka ce masa to kafafuwanka dirhami 100,000. Yace fa zakkarahu ni'amallahi, ya tunatar da su ni'imomin Allah da ba a iya sayar da su. Sun maƙala lahu Yunus ara indaka mi'ainil ulufi, ina kallon ɗaruruwan dubunnai tare da kai, wa anta tashkul haja, kana complain baka da baka da. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Abu Darda radiyallahu anhu yake cewa man lam ya'rif ni'matallahi alaihi, duk mutumin da bai san ni'imomin Allah a kansa ba, illa fi mat'amihi, sai a ci kawai, wa mashrabihi, faqad qalla ilmuhu wa hadara azabuhu. Halakar wannan ya zo shi kawai da sha shine da an yi magana gari an shiga matsatsi, to me kake so a yi? A kawo motan taliya sai bi isa haka bai san komai ba sai abincinsa. Ibadallah, a gurguje ainihin ibadallah, wa ma baluna wa ni'amullahi tatara Me ya same mu? Ni'imomin Allah ga sunan jere alaina, nudiqu binazilatin yasira. Ɗan ƙaramin abu sai mu rasa inda za mu sa kanmu. Wa nagtazu li maradi, mu fusata don ciwo yasirin alamma bina. Mutum dinga kuka da wa ɗan kankare. To ga sauran yatsun fa wajen guda 10 ko 20 ma, ɗaya ne ya kamu da ciwo. Wa nakrahu li fawati mahbubin, mu dinga kyaman asaran abin da muke so min malazi duniya fata alaina. Wala in hurrimna alqalila, in an hana mana ɗan kaɗan, faqad a'taina alkasira, an ba mu da yawa. Wala in alamma bina maradun, in ciwo ya kama mu yasirun, faqad matta'ana Allahu bisihhati umran tawilan. Aina shukuru, ina godiya, ala nahawi qawlihi alaihi salam, man asbaha aminan fi sirbihi, wanda ya waye gari amintacce a jama'ansa, a iyalansa, mu'afan fi badanihi, an ba shi lafiyar jikinsa, indahu qutu yawmihi, yana da abincin da zan ci na rannan, wa lailatihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Ai kaman an mallaka masa duniya ne ɗungurungum ɗinta. Wa aina shukuru ala ni'matil jawarihi? Gaɓaɓuwa, ina godiya ga Allah ga ni'iman gaɓaɓuwa, wa salamatiha. Lokaci ya ƙure da ba za a iya yin sharhin hannu ba, a yi sharhin ido, a yi sharhin kafa, a yi sharhin wane ne, a yi sharhin wane ne. Aina shukuru ala ni'matil amni warraha, ni'iman samun zaman lafiya. Wa aina shukuru ala ni'matil aqli? Kaga mutum da cikakken hankalinsa, kaga menene, lokaci guda Allah ya mai da shi wani abun tausayi. Wal iradati. Wa aina shukuru, ina godiya ala ni'matil amwali wal azwaji, da mata, wal banina. Wa qabla dhalika, aina shukuru an ni'matil islam? Ina godiya ga ni'imar musulunci da Allah ya ba mu, wal iman. Innaha ghayruha ni'amu tastahiqqu shukra bil lisani wal qalbi wal jawarihi. اللهم ألهمنا الصبر على الطاعة والصبر عن معاصي. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ودعاء لا يستجاب، لا يسمع، ونفس لا تشبع. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك، ونسألك حسن عبادتك. اللهم حقق إيماننا واجعلنا مؤمنين حقا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعملا صالحا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.